Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Baba, don Allah ka bani addu'a ko ta korar shaiɗanun mutane ce ba sai ta shaiɗanun aljanu ba. Ni ko addu'ar saka tufafi ce ma ka bani. Don Allah babana, Allah dai ya maka albarka. Baba, ka bani addu'ar shiga kabari in za a saka ni a ciki in yi, don kar in yi fatalwa in ke tsorata mutane in na mutu. Audu yake ta faɗa a gigice don duk ya fita a hayyacinsa saboda tsabar tsoro. Wa alfa ya sayyida haladal bab. Ƙalu ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Malam Lawandi da baya ma fahimtar maganar ɗan nasa Audu yake janyo ayar da bai fara daga farkonta ba. Shi kansa da za a saka masa wuƙa a wuya bai ma san a wace sura take ba, ya dai ji ta zo masa a bakinsa ne. Ba zan iya ba baba. Ya kake faɗa mini karatun kamar kana mini ɗori, kai da za ka ke faɗa da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya, amma ka kamo aya mai wahalar faɗa, don Allah ka faɗo mai sauƙin faɗa ko ni ma na kuɓuta. Ya faɗa yana kuka yana karkarwa don har lokacin hannun fatalwar yana kan fuskarsa tana share masa hawayen. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal hatab. Malam Lawan ya ci gaba da karanto duk ayar da ta zo bakinsa. Zan bige kar ka bige birin Kano. Azumi ne. Baba, ka je gida ana neman ka. Rabu da ita, ƙyale ta. Ƙashin miya ne babu. Audu da ya samu nasarar faɗar waƙar tashe da ake yi da azumi ya faɗa yana kuka. Wayyo Audu, na sani ana nema na dama. To ka san dai halin da muka tsinci kanmu a ciki, amma na san dama dole a buƙace ni a gida. Musamman Zuwai da Talatu masu naƙuda, amma babu yanda na iya ne. Faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Malam Lawandi da jin Audu ya ce baba ka je gida ana neman ka karaf a kunnensa. Dan tunaninsa ko fatalwar za ta sallame shi ta ce ya tafi. Audu bai ma san ana yi ba wai kunu a maƙota, shi fatansa kawai ya zo kan gaɓar faɗar wani abu wanda zai sa fatalwar ta ɗauki hannunta daga fuskarsa kuma ta matsa daga wajensu ko ya daina jin tashin hankalin. Ma ji ma gani wai an rufe tsohuwa da ranta. Gwaggo ta faɗa a ranta jin Malam Lawandi yana neman hanyar kuɓuta. Assalamu alaikum, alaikum, alaikum a wannan rana. Za ki ɗauki ɗayansu, ɗayansu, ɗayansu a wannan rana. Wane ɗayan kike so, kike so? Kike so a wannan rana za na ba ki ingozo, ingozo, ingozoma. Sai ki haɗa da baba da baba da baba a wannan rana. Ni kuma sai ki bar ni, ki bar ni in tafi gida. Audu ya faro wata waƙar don ya samu fatalwa ta ƙyale shi ya tafi. Ka ji ɗan ƙwal uba, ƙwal uba, ƙwal uba a wannan rana sai dai ka ba da ubanka, ubanka amma ba dai ni ba. Gwaggo ma ta faɗa cikin baitin waƙar da Audu ya yi. Wallahi ba ni ba, ba ni ba, ba ni ba a wannan rana. Malam Lawandi ma ya karɓi baitin don ganin ya janye kashin kajin da suke son yaɓa masa. Ku kaɗai za ta ɗauka don kun tsufa a wannan rana. Audu ya faɗa. Fatalwa dai bata ce komai ba, ta dai ɗauki hannunta daga fuskar Audu ta yi gaba. Wato ta fara zagayowa ta bayansu. Audu kuma wani sanyi ya ji a ransa, don tunaninsa fatalwa ta ji daɗin waƙarsa ne, kuma ta ɗauki shawarar za ta ɗauki Gwaggo Ramma da Malam ta tafi da su, shi ta ƙyale shi. Zagaye su fatalwar ta shiga yi, kowa ya sha jinin jikinsa, duk wanda ta zo za ta gifta sai ya ƙara shiga zulumi saboda tunanin abin da zai je ya zo. Sai da ta zagaye su sau uku lokacin su duka ukun jikinsu kamar mazari. Ta rarrabu, Audu ya faɗa ta rarrabu, Audu ya faɗa cikin ƙarfin hali. Daga hannuna. Gwaggo da Malam Lawandi suka haɗa baki wajen faɗo. Tararrabun wani abu ne da yara suke yi. Idan yaro ɗaya zai ba sauran yara abokansa abu sai ya ce tararrabu. Wanda ya ce daga hannuna shi za a ba. Idan ya ci sai ya ba wani, a haka har kowa ya samu. Ƙirjin Audu ya shiga bugawa yana faɗin salli ala Muhammadin. Malam da Gwaggo ma haka suka dage suna faɗa suna haɗawa da buga ƙirjinsu. Ga kan Gwaggo ya tashi bucayi kamar gashin tattabara. Hijabin har lokacin yana wuyanta, amma ita ba wannan ba ne damuwarta. Kawai su samu su kuɓuta daga hannun fatalwar. Fatalwar dai tana gabansu har lokacin ta zuba musu Ƙwala-ƙwalan ramin idanunta da babu ƙwayar idanu. Ka karɓi kanwa da tsamiyar nan, shi ne kawai abin da ta ce. Malam Lawandu kuwa zuwa lokacin ya yi nisa a buga ƙirji, idanunsa ma rufe su ya yi. Ƙirjinsa kuwa yana shan uban bugu kamar mai faskare ya sami itace. Allah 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 salli ala Muhammadin. Audu ya dage iya ƙarfinsa yana faɗa yana buga ƙirjin shi, su kuma suna masa amshi kamar dai liman da mamu. Wayyo ƙirjina, Allah ka sa kar ya mini ciwo, duk na daddoke mashayar tawa. Dan dai ma dama babu komai, ya riga da ya shafe tamkar farantin silba. Gwaggo Ramma ta faɗa a zuciyarta, su duka zuwa yanzu sun rufe idanunsu saboda tsoron kallon kwarmin idanun fatalwar. Kowa sai aikin buga ƙirji yake. Kai jama'ar Annabi, wannan wace irin baƙar rana ce yau a ce matana guda biyu suna can suna naƙuda, ni ina nan ina buga ƙirji, duk na buge ƙashin haƙarƙari. Malam Lawandi ya faɗa a ransa. Babu wanda ya lura da fatalwar nan ta taho ta ɗaga gefen rigar malam ta shiga, ita ma haka ta totsi cikin babbar rigar da su duka ukun suke ciki. Kamar wanda aka musu dole, kowa yana jin yadda ake ta kokawa da shiga rigar, amma babu wanda ya kawo cewa fatalwa ce. Don kowa a zatonsa ɗaya daga cikinsu ne yake motsi. Bare ma kowa ya dage, ba ka jin komai sai ƙarar bugun ƙirajensu, tamkar ana lugudan hatsi a turmi. Wurin tsit sai maganarsu kaɗai da bakinsu da yake ta fama, sai kumfa yake suna faɗin Allahumma salli ala Muhammad. Sai da ta gama shigewa don har rigar ta kusa rabewa inda ta yage, sannan cikin wata murya ta ce Allahumma salli ala Muhammadin. Ɗif su duka ukun suka yi da bakinsu a lokaci guda, kuma suka daina buga ƙirjin, don sun ji fatalwar a tare da su. Kamar haɗin baki kowanne ya fara ƙyallara ido ɗaya domin tabbatar da abin da yake ji. Ai kuwa sun yi mugun gani, domin fatalwar suka gani a cikin babbar rigar da su duka suke a ciki. Audu duk tunaninsa shi kaɗai ne ya ganta, don haka da ya ankarar da su malam ɗin sai ya ce wa ankar? Ni ma ankar, Gwaggo ta faɗa cike da jin tsoro tana jin wani marayan kuka yana neman ƙwace mata. An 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 ankar. Malam Lawandi da ya fi kowa shiga mugun tashin hankali ya faɗa a ciccire. Don da ƙyar ma maganar ta samu sararin fitowa saboda yadda ya ga fatalwar ta fi kusanci da shi a kan kowa tunda daga gaban shi take. Cikin hikima jikin Gwaggo na ƙyarma ta tsuguna ƙasa, ta ƙasan babbar rigar ta sako kanta domin ta fita daga cikin rigar da ta haɗe su a wuri ɗaya da fatalwar. Tana samun nasarar fita, ta wuntsula gefe guda tana sauke wahalallen numfashi. Ƙirjinta yana tsananta bugu. A hankali ta shiga wurga idanu domin so take ta ari na kare ta busa wa rigarta iska don ganin ta gudu daga wannan wurin da ake ta artabu da tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Audu tun da ya kalli Gwaggo ta wutsiyar idanunsa ya fara kisima yadda zai fita daga cikin babbar rigar mahaifin nasa, wacce a farko ya shiga ciki domin tserewa tashin hankali. Yanzu kuma zai fita don ya sake tserewa tashin hankalin da ya fi na farkon. Dan na farkon daga nesa yake hangen fatalwa, yanzu kuwa sun yi kusa da kusa. Duk da dai zaman ƙuda da buzuzu suke yi. Da baya da baya ya tafi sai ya zamana rigar ta ɗan ɗame cikin sakan guda ya durƙushe ƙasa ya fita ta ƙasan rigar kamar yadda ya ga Gwaggo ta yi. Sai da ya auna ya wuntsula kawai sai ya ji wuyansa ya maƙale a jikin rigar malam ɗin. Yana shirin cirewa sai kawai fatalwar ta miƙa hannunta ta cire masa. Ganin hakan sai kuwa ya samu hanya don ko kallon inda Gwaggo take bai yi ba. Ya tashi ya falfala hanyar da za su je gida a guje da ƙarfinsa na bara. Ko waiwaye ba ya yi don a ganinsa kafin fatalwar ta samu zarafin bin bayansa ya kai inda zai kai. Sai da ya yi nisa da wajen da suke sosai kawai sai ya ji iska tana jansa tana mayar da shi baya. A maimakon gaban da yake yi. Bai kawo komai ba ya ƙara ƙaimi wajen son ganin ya ci gaba da gudu, sai kuwa ya ji tamkar ana janyo rigar shi daga baya ana mayar da shi bayan. Tun yana ƙoƙarin yin gaba har ƙarfinsa ya so ƙarewa. Bai ankara ba sai gani ya iska ta dawo da shi wajen da su malam ɗin suke. Baki ya ɓare babu shiri ya fara kukan tausayin kansa don shi baya tausayin su Gwaggo, a ganinsa su ai sun tsufa, ko da mutuwa suka yi daidai ne. Amma sai ga shi mafarkinsa bai zama gaskiya ba. Saboda ƙarfin hali ɓarawo da salama, Audu bai haƙura ba ya sake fita a guje. Don ya rantse sai ya tsira daga tarkon da fatalwar ta kafa musu. Yana cikin gudu sai ya ga fatalwar a gabansa a tsaye turus. Ya ja wani uban birki yana jin ƙwacewar wani fitsari mai ɗan karen zafi yana fitowa saboda razanar da ya yi. Bakinsa kuwa karkarwa ta hana shi ya karanto kowace addu'a.
Babu abin da fatalwar ta ce, tana tsaye a gabansa ƙiƙam. Kafin ka ce kwabo wasu fatalwun sun zo guda 10 har wacce take tsaye 11 kenan. Suka yi wa Audu ƙawanya. Bari na koma can ɗin, ba ma sai kun mayar da ni ba. Dama fa wasa nake, babu inda zan je, kawai ƙafata nake wasawa. Ina gwada yadda zan tafi da gudu idan kun sallame mu. Cewar Audu cikin wayancewa kamar ya ruga da gudu saboda halin da yake ciki, amma babu hali. Abin ya zo daidai, mai ido ɗaya ya leƙa buta. Yanzun ga nama ya zo har gida sai ci. Gaba ɗaya fatalwun 11 suka faɗa suna tunkaro Audu. Ku min rai, wallahi zan koma can ɗin. Ya faɗa yana durƙushewa domin tsayuwar ta gagari ƙafafunsa. Babu wanda ya sake furta masa ko ƙala. Kawai dai suna ta kewaye shi tamkar masu ɗawafi. Shi kuma Audu wannan kewayewar da suka masa ta fi komai ɗaga masa hankali. Sai yake jin har gwara a ce zaki ne yake kewaya shi, ya fi jin ɗan dama-dama. A ganinsa hakan sai ya fi masa sauƙi. Ni Audu, ko dai a duniyar fatale nake? In ban da tsautsayi zagin mahaifi, ina ni ina ganin fatallu ƙiri-ƙiri. In ban da ƙarfin halin ɓarawo da sallama, me ya kai ni guduwa? Yanzun ga shi na janyo abin da ya fi ƙarfina. Ya faɗa a ransa yana jin wani mugun tsoro yana mamaye masa zuciya. Banda kukan tsuntsaye ba ka jin komai a dokar dajin. Su Baba da Ingozuma ko ya aka ƙare ko kuwa suna can suna karɓar nasu sakamakon? Za ka zama jirgin sama yanzun nan, ka tashi sama ka koma inda ka taho. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa cikin wata murya mai kaɗa hanjin ciki da tsoratarwa. Da wani kuka Audu ya fashe jin wai an ce ya zama jirgin sama ya tashi ya koma. Ya dai san wannan an dai faɗa ne don a ji daɗin baki, amma ya sani hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ku taimaka mini, wallahi ko tattabara ba zan iya zama ba, domin ba ni da fiffike, bare jirgin sama. Sama in tashi shuuu yana tafiya a saman gajimare. Ya faɗa yana haɗe hannuwa biyu alamar roƙo. Idan ya miƙa hannun saitin can sai ya miƙa saitin can, don shi duk ya ruɗe ba ya ma gane daga inda maganar take fitowa. Yana miƙa hannun ne kawai ko Allah zai sa ya dace ya miƙa saitin mai maganar don ya taimaka masa. Ko ka tashi ko kuma yanzun nan a mayar da kai jirgin Gimbiya mai hayaƙin nan, wanda idan kai sama sai dai ka zama toka, ka tafi kenan babu mai dawo da kai. Kafin mai muryar ya kai aya, Audu ya yi wani juyi mai haɗi da cin birki, don ba zai lamunta ba a mayar da shi jirgin da zai zama toka ya ɓace ɓat. Don haka sai ya fara ƙoƙartawa don ganin yadda hali zai yi. Gaba ɗaya fatallun kamar wanda aka ce su je su ja gefe duk sai suka bubbuɗe suka buɗa wa Audu wuri alamar ya fara tashi sama. Audu ganin haka ya ga abin babu alamar wasa ko kuma afuwa, da haka sai ya fara ƙaimi wajen son ganin ya fara yin abin da suke so don a rabu lafiya. Komawa gefe ɗaya yana jin tamkar ya kurma ihu don haushi. In ban da sai an so a ba shi wahala, ta yaya yana ɗan adam za a ce wai ya tashi sama kamar yadda jirgin sama yake yi? Shiru ya yi ya ma rasa ta inda zai fara. Kai ya ɗaga sama ya hango sama, ya dawo da ganinsa ƙasa inda yake, ya ga ba ƙaramar tazara ba ce a tsakanin. Hannu ya kai ya share hawayen tausayin kansa, a ransa ya ce, Baba, ka cuce ni da ka fito da ni a talatainin daren nan. Don in ba jaraba ba ina kai ina wata haihuwa yanzu haka kawai kura da shan bugu kare da ƙwace kuɗi. Ya faɗa lokacin da ya saka hannayensa duka biyun ya riƙo idanun sawun ƙafarsa tare da ɗago mazaunansa. Tamkar dai wanda ya yi kamun kunne zai yi kamun kunne. Kamar wata jimina ko raƙumin dawa haka ya shiga ɗaga wuya duk don son ganin ya tashi sama. Sai wulwula hannuwa yake yi don ganin ya tashi sama, amma ina? Ya Allah, ka sa in tashi ko da kamar tsuntsu ne. Ko da ban kai jirgin sama tashi ba, ni ko dai tsawon tashin nawa ba zai fi saitin kan fatalin nan ba. Ya faɗa a zuciyarsa yana wani karkata kai gefe tamkar wani maraya. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Da ya ga dai ya kasa tashi kuma yana tsoron a zamar da shi jirgin Gimbiya ya koma toka a rasa shi. Sai ya fara bubbuga ƙafafun a ƙasa suna yin ƙara, amma shiru bai samu ya tashi ba. Za fa mu cika aiki don yanzun za ka koma jirgin Gimbiya mai hayaƙi. To kar ka tafi iska ka ɓace ɓat, ko labarinka ba za a sake ji ba. Mu babu ruwanmu don ba kanka farau ba. Ba kai mai taurin kai da saɓa umarni ba. Ka gudu, mu ko a ɗakin ka kake bango kawai za mu tsaga mu shiga. Wallahi bayin Allah na gani.
Ni kaina ƙoƙarin da nake ta yi kenan, amma abin ya ci tura. Ni in samu in tashi ko kamar tsuntsu ne ma, ba wai sai tashin nawa ya kai jirgin ba. Amma ga ni nan a inda nake jiya yau, kuma dama ba guduwa zan yi ba. Ya faɗa yana danne kukan tsoron da yake shirin ƙwace masa. Ka zama jirgin ƙasa to. Kafin a kai aya Audu ya yi zaman ‘'yan bori a ƙasa babu shiri, wandon nan nasa da ya yi jagab da fitsari ya haɗu da ƙasar wajen. Amma bai damu da hakan ba, burinsa kawai ya kuɓuta. Dan in ana dara fidda uwa ake. Duk ya gugurje mazaunai a gurin ƙasar. Mazaunansa sai raɗaɗi suke masa, amma burinsa kawai bai wuce ya yi tafiya irin ta jirgin ƙasa ba. Kuka yake wiwi amma ba mai sauti amma kuma. Tunda ka kasa, za ka ke tafiya da a dungure, a haka za ka koma inda ka baro. Idan ya so gobe ma ka ƙara ƙoƙarin guduwa. Muryar wata tsohuwa kamar an shaƙe wa rago wuya ta faɗa, wadda muryarta kaɗai ta ƙara saka Audu a halin ha'ula'i. Da yardar Allah ma yau ne farkon ganinku kuma a yau ne ƙarshe, ya faɗa a ransa. Cikin bin umarni ya duka kansa a ƙasa ya fara a dungure suna biye da shi a layi, duk da yana jin yadda yake ta cake kai da ƙaya, amma bai damu ba. Ya fi damuwa da fatalwan nan da suke biye da shi sanye da fararen kaya. Don shi bai taɓa tsintar kansa a halin tsoro da tsurewa makamancin haka ba. Sai wannan karon, don tabbas yau ya ga lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.